Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bar mu leƙa ƙasar Pakistan, inda harin 'yan ƙuna bakin wake kusa da babban ofishin 'yan sanda da ke garin Quetta ya sandiyar mutuwar mutane 12, wasu da dama suka ji rauni. A can kuma ƙasar Iran, dubban mutane ne suka fito suna zanga-zanga a kan titunan Mashhad, inda ake bikin ranar Jerusalem da nuna goyon baya ga Palestinawa. A Faransa kuma, Minista Gerard Collomb ya yi kira da a samar da wani sabon tsarin magance matsalar sansanonin 'yanci rani da suka taru a kusan dandalin Calais nan da zuwa kwanaki 15. A Philippines kuma, yawancin mazauna yankin Marawi su 200,000 ne suka fara barin birnin bayan hare-haren da aka ce wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da 'yan ISIS ne suka kawo su, yayin da shugaban ƙasar Rodrigo Duterte ayyana dokar ta ɓaci a yankin. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.